Wa'annan rasu mafi aksarinsu 'yan mata ne masu talla, masu talla hura, masu gala, masu sai da abinci. Mafi aksar wa'annan rasu yanzu akallan wanda ya rasu ya yi mutum 100.
Dama ita kasuwa da haɗin gwiwa ne tsakanin su waɗannan bandit ɗin da mutanen gari ke cin kasuwa ko kuma ya gane?
Ba magana Bandit, ba magana bandit kasuwa, ba magana bandit kasuwa. Kasuwa ce wadda ake ci fiye da shekara 100. Ko da mun ka tashi mun isko wannan kasuwa. Yau ko ni kaina ina shekara 45 a duniya. Ko da ni tashi na isko wannan kasuwa, ba magana barayi, ba magana bandit. Kasuwa da talakawa, kusan international market, har mutanen Nijar na cin wannan kasuwa. Kasuwa ce wadda har mutanen Nijar na cin ta da baƙuwa. So magana barayi
Yanzu kimanin mutum nawa kun ka ƙirga wanda ya mutu yanzu haka?
Kusan mutum 100, gawa mutum 100 wanda ya rasu tsakanin yaran 'yan mata da ƙanana da manya. Yanzu haka wasu suna asibitin Shinkafi, an kasu da Shinkafi ta yi kusa da zurmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah dai ina shiga yankin nan da yawa, amma ban taɓa tunanin kasuwa ba wurin na da za a cewa yau kasuwa ce wadda gwamnati ta san da ita. Kyan kasuwa a ce kasuwa ce ta gwamnati, gwamnati na da revenue da ke hitowa hannunta don ta tabbata nata ne. Idan abu ya faru ga kasuwa, gwamnati ta tabbata cewa wannan kasuwa duk abin da zai shafi ta ya shafi al'ummata. To ni ban ma taɓa sanin da wai akwai wata kasuwa nan ba, wai har wadda take zuwa take yaɗuwa wadda ake sayar da dabbobi an taru ga kasuwa. To duk inda ka ga irin wannan kasuwa ta zo haka, to ta mutanen banza ce, su adda abu su wannan yan bindiga ɗin. Sai mutanen da na ce ma an tilasta su dole sun zama nasu, wannan ba yadda za ka yi, dole ka bi su, amma ba dole ba ne kuma bin wanda ya zan batacce ne.
A ƙoƙarin rundunar sojan sama ta Najeriya wajen ganin ta kakkaɓe 'yan bindiga a Najeriya, wani lokacin akan samu su kuskure su jefa a bama-bamai ga fararen hula. Kamar yadda ɗaya daga cikin mazauna wani gari da ake ce ma Tumfa a jihar Zamfara ya shaida ma kafar Mai Biredi TV cewa a yau wani jirgin soji na Najeriya ya saka ma al'ummar wannan gari suna tsakiyar cin kasuwa bama-bamai, wanda a cewarsa sama ga mutum 100 suka rasa rayukansu. A cewar wannan shaidun gani da ido, ya bayyana mana cewa mafi yawan waɗanda suka rasa rayukansu mata ne masu talla a wannan kasuwa, wanda ya bayyana ma tashar Mai Biredi TV mafi yawan waɗanda suka jikkata yanzu haka an garzaya da su a ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi a asibitin Shinkafi domin ceto rayukansu. Wanda akan haka ne yasa muka kirawo ɗaya daga cikin mai taimaka ma gwamnan jihar Zamfara akan sha'anin tsaro, wanda ya bayyana mana cewa tabbas yau jami'an tsaron soji sun fatattaki dabobin a 'yan bindiga a jihar Zamfara kuma sun samu gagarumar nasarori. Sai dai duk da kasancewarsa ɗan jihar Zamfara kuma mai shiga lungu da saƙo a inda ake fama da matsalar tsaro, bai san akwai wata kasuwa ta Tumba ba, uwa uba, wadda ke ɗaukar mutane da dama domin yin kasuwanci. Sai dai ko da akwai wannan kasuwa, to kasuwa ce wadda kusan sun ka cakuɗe tsakaninsu da 'yan bindiga. Ga dai cikakken yadda shi wannan rahoto ya kasance.
A garin Tumfa, gunduma Mashema a Zurmi Local Government. E, dama kasuwa ce a garin yau take ciyo ranar Lahadi. Jirgin sai da ya fara zuwa ƙarfe 12 na rana, ya yi zagaye misalin ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 ya saki bama-bamai. Kuma daga cikin waɗannan rasu mafi aksarinsu 'yan mata ne masu talla, masu talla hura, masu gala, masu sai da abinci. Mafi aksar wa'annan rasu yanzu akallan wanda ya rasu ya yi mutum 100. Su mutane wa'anda ba su ji ba su gani ba, su ne sojoji na kashe suka saka masu bam.
A garin Tumfa, gundumar Mashema, a masarautar Zurmi Local Government. Yana da tsawon kilomita 27 zuwa Zurmi. Yana da tsawon kilomita 19 Shinkafi zuwa Mashema. Jirgi ne na sojoji.
Dama ita kasuwa da haɗin gwiwa ne tsakanin su waɗannan bandit ɗin da mutanen gari ke cin kasuwa, ko kuma ya gani yake?
Ba magana Bandit, ba magana bandit kasuwa, ba magana bandit kasuwa. Kasuwa ce wadda ake ci fiye da shekara 100. Ko da mun ka tashi mun isko wannan kasuwa, yau ko ni kaina ana shekara 45 a duniya. Ko da ni tashi na isko wannan kasuwa, ba magana barayi, ba magana bandit. Kasuwa da talakawa, kusan international market, har mutanen Nijar na cin wannan kasuwa. Kasuwa ce wadda har mutanen Nijar na cin ta da baƙuwa. So magana barayi
Yanzu kimanin mutum nawa kun ka ƙirga wanda ya mutu yanzu haka?
Kusan mutum 100, gawa mutum 100 wanda ya rasu tsakanin yaran 'yan mata da ƙanana da manya. Yanzu haka wasu suna asibitin Shinkafa, kasu da Shinkafa ta yi kusa da Zurmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu lokacin da wannan abu ya faru, akwai wani abu da ya afku zuwa kawo yanzu?
Kamar nami?
Kamar kila jami'an tsaro kila su zo, ko kuma in ce kimanin da misalin ƙarfe nawa abin ya faru?
Ba wani Ba wani jami'an tsaro suka ya raban jami'an tsaro je kasa yau shekara guda. Raban jami'an tsaro je kasa tun azumin bariyar can da sun kaje watan June na bara da aka yi ran jajibirin sallah babba, raban jami'an tsaro ce kawai kenan. Ƙauyen jami'an tsaro ba su zuwa, ba gaban jami'an tsaro an kai ba su je ba.
Yanzu wani hali al'ummar garin suke ciki?
Tashin hankali ya ke ciki malam, wanda aka kashe ma dan uwa daga tayacin kasuwa, haka na tambayar wani tashin cikin tashin hankali ake gaba ɗaya. Ba ma magana jana'iza ake ba, kowa dan uwa ne a kallon wane ne sai wanda bai dawo gida ba, tunda wani ya ruga ya tsere, wani ma ya ji abin ya shiga daji, wasu ake ciki.
Sunana Alhaji Ahmad Muhammad Ɗanbanga, SSA Security.
Ga wasu bayan Allah daga karamar hukumar mulkin Zurmi a garin Tumba a gundumar Mashema sun kira mu akan cewa wani jirgin soja ya zo ya saka masu bam a yau tsakiyar suna cin kasuwa, wanda a cewarsa kusan mutum 100 suka mutu, kuma mafi yawan su mata ne 'yan talla. A matsayin ku na gwamnati, me kuka sani akan wannan batu?
Mai Biredi TV, ka san cewa kai wani ya kira ka. To, hakikanin gaskiya ni da sai dai in ba da in ci wannan labari ban san da shi ba, amma dai abin da na sani wanda nake son in yi magana a kai, idan gwamnati tana da kasuwa wadda take har akwai abubuwan da na shahi ita kanta gwamnati ga kasuwa, to gwargwadon Allah da mun san su. Amma dai wani ya yanke hukuncin cewa jirgi ya buga mutane har mutum fiye da ko 100, to ba zan ce a'a ba, ba zan ce kuma ba zan ce ba gaskiya ba ne. Dalilin da yasa na ce haka, sani na wanga jirage da Allah subhanahu wata'ala albarkace mu da samun su yanzu, masanin duk wanda ya san irin famar da suka yi yanayin yau Lahadi yankin jihar Zamfara, ayyukan da sun kai, sai dai mu Allah subhanahu wata'ala godiya. Amma wannan abun da aka ce ya faru, gaskiya ban iya cewa ga abun da ya faru, sai mun bincika mun ji. Amma sani na, in ka ga jiragen nan, ni nawa sani har sun kai ga sun yi aikin da ya shan har ya shahi mutane, to akwai abin da zai faru, tunda suna aiki da location na wurin da za su je. Idan suka je ga wuri kuma za su tarar da al'umma riƙe da makamai ko ina, gashi sun yaɗa wuri ko ina za ka ga makamai ne. To kaga wanda ya zo ga makami, tsakanin da Allah mu makamu shari'a, al'ummar jihar Zamfara da ma mutanen Najeriya gaba ɗaya, kana neman abu ka gan shi kuma ka tabbata shi ne, ba wani ba ne. To kaga ba abin da zai hana shi ya aikatar da aikin da ya zo yi. Amma ba zan ce na hana ba, kila yana yiwuwa kasuwar sun cuɗe da waɗanda ka jin tsoronsu suna tare da su cikin kasuwar. Don haka in haka ta kasance, To insha Allah za ka ga cewa wani abu ya biyo baya wanda daga baya idan gwamnati ta bincika ita ce za ta faɗi abin da ake ciki don gane da wannan matsalolin da ake magana.
Akwai wani kila nasarori da za a iya cewa su 'yan bindiga ko in ce sojoji sun samu kila na wani fatattaka yau da sun kai kenan?
Eh to, gaskiyan magana ai ka san aiki idan ya taso yanzu insha Allahu zuwa gobe in ka bincika za ka ji nasarorin da aka samu don samu irin kacallolin da an ka samu wanda na zo, tunda ba su da sanke ga wuraren nan su adda kasuwarsu, don kasuwa duk kaga kasuwa nan ba ta gwamnati ba ce. Dalilin da yasa aka ce ma ba kasuwar gwamnati ba ce, gwamnati ba ta ma san da yau inda mutum ɗaya zai je an so mata rabano na ₦100 ba ga kasuwa. Su ke cin kwansu, su ke babbaka abinci. To duk haka abin da suka gani su adda abinsu, don haka duk abin da zai taso da kasuwa to babu wani ɗan mutum da zaka isko mutumin kirki in ba wanda suka ya zan sun zan dole tare da su ba, masu yi musu ayyuka wannan su ne zaka isko tare da su.
Kenan in na fahimce ka, kuna zargin ita wannan kasuwa tana cuɗanya ne da su waɗannan 'yan bindiga.
A kasuwa duk kasuwar da ka ji ba nan ɗaya ba, duk kasuwar da ka ji haka suna cuɗanya tare da 'yan bindiga waɗanda suke da kasuwarsu. Akwai garuruwa da dama wanda ita gwamnati ta za ta taka musu burki, wanda kasuwanni ne wanda ba hannun gwamnati suke ba, hannun bandit suke, wanda kuma shine aka ta ƙoƙarin gwamnati ta gwada ƙarfin mulkinta ta dawo da al'umman nan cikinta, domin cewa jama'an nan su ma su yi rayuwa ta gaskiya yadda ake yi, a karantar, a faɗakar, kuma a sa al'umma su fahimci inda sahu yake kuma su dubi gabas. Shine bayani na gaskiya.
To,
Assalamu alaikum.
Hello?
Na'am.
A ita wannan kasuwa ta garin Tumba, kuna da masaniya da lokacin cinta da sauransu ko kuma abin yake?
Ni wallahi abin da nake gaya ma, akalla dai ina shiga yankin nan da yawa, amma ban taɓa tunanin kasuwa ba wurin nan da za a cewa yau kasuwa ce wadda gwamnati ta san da ita. Kyan kasuwa a ce kasuwa ce ta gwamnati, gwamnati na da revenue da ke hitowa hannunta don ta tabbata nata ne. Idan abu ya faru ga kasuwa, gwamnati ta tabbata cewa wannan kasuwa duk abin da zai shafi ta ya shafi al'ummata. To ni ban ma taɓa sanin da wai akwai wata kasuwa nan ba, wai har wadda take zuwa take yaɗuwa wadda ake sayar da dabbobi an taru ga kasuwa. To duk inda ka ga irin wannan kasuwa ta zo haka, to ta mutanen banza ce, su adda abu su wannan yan bindiga ɗin. Sai mutanen da nace ma an tilasta su dole sun zama nasu, wannan ba yadda za ka yi, dole ka bi su, amma ba dole ba ne kuma bin wanda ya zan batacce ne. Ina maka misali da wani gari nan na Jimrawa, wanda barayin nan da suka biɗi Jimrawa ta zauna su ba su kansu a yi amfani da su, suka ƙi yadda, suka nemi cewa su ba su yaran su su dinga sa su aiki na banditry. Suka ce lalle ba za su baya ba, suka ce to lalle sai dai tashi, suka ce da mu bi ku gwammun gwammu ce mu tashi. Kuma al'umman nan sun tashi suka bar wurin suka zauna lafiya ga su suna rayuwar su. Ihi ne haka aka ƙoƙarin gwamnati ta yi ƙoƙarin yadda za a yi a taimaki mutanen su koma cikin iyalansu su zauna gidajensu don ba su kariya, don sun nuna ma gwamnati ɗaya ne. Duk ire-iren su ne aka rasa wanda da an ce ka ta ɗauka kuɗi kana bayawa a yi amfani da iyalanka a yi mi mutane sun zama bayi, wanda shi ne muka ƙoƙari bi izinin lahi haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya wannan abun zai kau kuma zai jaye da yadda Ubangiji bisa ga addu'o'in da al'umma ke.